Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Toro ga takaitun labaran duniya. Zamu fara daga Afghanistan, inda mayaƙan Taliban suka zagaye unguwannin babban birnin Afghanistan kuma suka yi ƙoƙarin kwantar da hankulan jama'a ranar Litinin bayan kifar da gwamnati da ke samun goyon bayan ƙasashen yamma. Bari mu leƙa Haiti, inda adadin waɗanda suka mutu ya haura 299 a ranar Lahadi da ta gabata bayan wata mummunar girgizar ƙasa, in ji hukumomin farar hula. Bari mu leƙa Malaysia, inda Firayim Minista Muhyiddin Yassin ya yi marabusa a yau Litinin bayan watanni na rashin jituwa a cikin jam'iyyar ƙawancensa, inda aka samu ƙaruwar fushin jama'a saboda ɓarkewar cutar coronavirus. Tuni dai Sarki Sultan Abdallah Sultan Ahmad Shah ya amince da murabus ɗin. Da ƙarshe kuma sai Cambodia, inda kotun koli ta Khmer Rouge mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci ɗaukaka ƙarar tsohon shugaban Khmer Rouge Khieu Samphan a ranar Litinin.